Bayan ayyana Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamna a jihar Kano, jam'iyyar APC a jihar ta yi watsi da sakamakon da hukumar zaɓe ta INEC ta ayyana. A wani taron manema labarai da jam'iyya da jagororin jam'iyyar suka shirya, sun ce ba su gamsu da yadda aka gudanar da zaɓen ba, haka kuma sakamakon da hukumar ta bayyana akwai kuskure a cikinsa. Jam'iyyar ta yi togaciya a wani jawabi da shugaban jam'iyyar APC a jihar Kano Abdullahi Abbas ya yi, wanda lauyan jam'iyyar APC Abdullahi Fage ya karanta. Akwai wurare da dama waɗanda aka soke zaɓen, kuma adadin ƙuri'un yankunan da aka soke sun zarce tazarar da ke tsakanin 'yan takara na ɗaya da na biyu.
In spite of the fact that returning officer was instantly cautioned and guided not to misapply item 2 in the circumstances, but that it is rather item 6 that should be applied because election materials were deployed and election commenced, but in the process there was violence.
Jam'iyyar ta ce ta aike da wasiƙa zuwa ga helikwatar hukumar ta ƙasa domin duba akan sakamakon da hukumar ta yi, wanda ta bayar da kwanaki 7 domin ganin an ɗauki mataki akan lamarin. Ɗan takarar gwamna a jam'iyyar APC Nasiru Yusuf Gawuna ya ce zai goyi bayan dukkanin hukuncin da lauyoyin suka yi a kai, tare da ganin an tabbatar da adalci a gare su.
Abin da ya dace na mataki a bisa doka ya zama wajibinmu ne sai mun yi. Saboda haka wajibinmu za mu bi abin da yake na doka, mu tabbatar da cewa lallai an cimma wannan matsaya. Idan Allah bai yi ba, wannan kuma wani abu ne daga Allah subhanahu wata'ala.
Sannan ya ja hankalin al'ummar jihar Kano da su ci gaba da kasancewa cikin zaman lafiya tare da kaucewa yin dukkanin wani abu da ya saba wa doka. An gudanar da zaɓen gwamna da 'yan majalisar dokokin jihar Kano a ranar Asabar 18 ga watan Maris ɗin shekarar 2023. Abubakar Murtala Ibrahim, Matashiya TV.